Lokuta biyar da mutanen gari suka yi wa jami'an tsaro kisan gilla a Najeriya. Idan ka cire kisan da ƙungiyoyin ta'addanci kamar Boko Haram da 'yan Arewa Biafra da 'yan bindiga masu satar jama'a ke yi, wani kisan da ke ciwa jami'an tsaron Najeriya tuwo a ƙwarya shine wanda al'umma kan yi wa jami'an. Akan samu yanayin da jami'an tsaro kan je gari domin kwantar da tarzoma, amma kuma sai reshe ya juye da mujiya, inda 'yan garin kan yi musu kisa irin na a tara a tara. Wani abu da a wasu lokutan baya ake zargin ya janyo ɗaukar mummunar fansa daga jami'an tsaron. A lokuta daban-daban a Najeriya, jami'an tsaro musamman sojoji ko 'yan sanda kan farwa irin waɗannan garuruwa inda suke ɗaukar matakin ramuwar gayya ba tare da bambance babba da yaro ba ko namiji da mace ba. A mafi yawancin lokaci matasa masu jini a jika ne kan aikata irin wannan aika-aikan kan jami'an tsaron, amma kuma sai su gudu su bar 'yan uwansu waɗanda daga ƙarshe su ne za su fuskanci fushin jami'an tsaron. Yanzu haka dai sojojin Najeriya na alhinin rashin 'yan uwansu guda 17 da wasu matasa suka kashe a jihar Delta ranar Alhamis. Kuma wannan shine jerin kisan gilla na biyar ga jami'an tsaro a Najeriya daga shekarar 1999 lokacin da Najeriya ta koma mulkin farar hula zuwa yanzu. Ga jerin garuruwa biyar da al'umma suka yi wa jami'an tsaro kisan gilla. Odi na jihar Bayelsa. A watan Nuwamban shekarar 1999 ne wani gungun matasa a kusa da garin Odi da ke ƙaramar hukumar Kolokuma, Opokuma a jihar Bayelsa a yankin Neja Delta, ya ƙaddamar da wani nau'in kisan gilla ga sojoji da 'yan sandan Najeriya guda 12 a kan hanyar su ta zuwa garin domin kwantar da wata tarzoma. To sai dai a wani hari mai kama da na ramuwar gayya, sojojin sun farwa garin na Odi inda suka ƙaddamar da hari irin na kan mai uwa da wabi. Hukumomi da ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a lokacin sun ce an kashe farar hula kimanin 900. Sai dai hukumomin sojoji sun musanta zarge-zargen inda suka ce sun yi ƙoƙarin tsamo ɓata garin da suka aikata kisan gillar ne. A shekarar 2013 ne kuma wata babbar kotu a Abuja ta umarci gwamnatin Najeriya ta biya al'ummar Odi diyyar kuɗi har naira biliyan 37.6 na mutanen da aka kashe. To sai dai gwamnatin lokacin ta Goodluck Jonathan ta biya naira miliyan 15 bayan cimma warware matsalar da shugabannin al'ummar garin. Zaki Biam na jihar Benue. Su ma matasan gari Zaki Biam da ke jihar Benue sun yi wa sojoji kwanton ɓauna inda suka kashe guda 19 a watan Oktoba 2021. Gwamnatin ce dai ta aika da rundunar sojoji domin kwantar da tarzoma tsakanin ƙabilar Tibi da Jukun da suke faɗa da juna a ƙananan hukumomin Zaki Biam da ke Benue da Logo da ke jihar Taraba. Kisan sojojin ya janyo rundunar soji ta farwa garin na Zaki Biam domin abin da suka kira zaƙulo waɗanda suka aikata laifin da kuma ɗaukar fansa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce sojojin Najeriya sun kashe ɗaruruwan mutane da ƙona muhalli. Sojojin dai sun musanta zarge-zargen. Alakyo na jihar Nasarawa. A shekarar 2013 ne wani mutum da ake zargin matsafi ne mai suna Baba Alakyo a ƙauyen Alakyo na jihar Nasarawa ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan sanda fiye da guda 55 da jami'an tsaron farin kaya fiye da 10. Rahotanni dai sun ce wasu matasa ne mabiya matsafin da ake kira da Ombatse sun yi ta kai wa jami'an tsaron hare-hare a ƙoƙarin jami'an na daƙile ayyukan tsafin da Baba Alakyo ke yi da ke salwantar da rayukan al'umma. Bayanai sun tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar asirin sun yi wa jami'an tsaron da aka aika daga Abuja kwanton ɓauna inda suka ƙwace makamansu sannan suka yi musu kisan gilla kafin daga bisani su ƙona gawarwakinsu. Wani babban ɗan sanda wanda ya shaida faruwar al'amarin a lokacin ya faɗa wa manema labarai cewa wannan ne yanayin da na taɓa ganin an kashe jami'an tsaro a ruwan sanyi a tsawon shekaru 30 da na yi ina aikin tsaro. Duradu na jihar Filato. Duradu wani ƙauye ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Filato. Sojoji sun zargi matasan garin da kisan wani janar ɗin soja mai suna Janar Idris Alkali, wanda aka neme shi tare da motarsa aka rasa a shekarar 2018.
Janar Alƙali dai na tafiya ne a mota daga Abuja zuwa Bauchi a ranar 30 ga watan Agustan shekarar 2018. To sai dai daga bisani an tsinci gawar janar ɗin a wani kududdufin ruwa bayan yi masa kisan gilla. Janar ɗin dai na kan hanyarsa ta zuwa Bauchi inda ya yi arangama da wasu matasa masu zanga-zanga da ke nuna fushinsu kan kisan mutanensu 11 da suke zargi wasu da suka kai musu hari sun yi. Okuama na jihar Delta, rundunar sojin Najeriya ta fito da hotunan waɗanda aka kashe a Okuama. Gari ne da ke ƙarƙashin jihar Delta a yankin Neja Delta, inda wasu matasa suka mamaye sojojin da ke kwantar da tarzoma a yankin har ma suka kashe guda 17 ranar 14 ga watan Maris shekarar 2024. Rahotanni sun ce matasan sun yi wa sojoji kisan wulaƙanci inda suka yi wa gawarwakinsu gunduwa-gunduwa bayan sun kashe su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya bayar da umarnin a nemo waɗanda suka aikata kisan gillar a duk inda suke. Rahotanni sun nuna cewa al'ummar garin Okuama sun tsere sakamakon zaman ɗarɗar da fargabar abin da kan iya zuwa ya komo. Masanin harkar tsaro kuma shugaban kamfanin da ke samar da bayanai dangane da tsaro na Beacon Consulting, Malam Kabiru Adamu, ya lissafa wasu dalilai da ke janyo irin waɗannan hare-haren kan jami'an tsaron. Akwai rashin kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'an tsaro da al'ummar da suke baiwa tsaro, walau dai rashin sanin yankin ko al'ada ko addinin mutanen yankin da suke karewa. Ɓangarorin al'umma masu rikici da juna kan zargin jami'an tsaro da goyon bayan wani ɓangare yayin kwantar da tarzoma. Wani lokacin kuma idan jami'an tsaro suka ƙi baiwa wani ɓangare goyon baya ko kuma makamai, to sai ɓangaren ya nemi ya ga bayansu bisa zargin su ma abokan faɗa ne. Hari kan jami'an tsaro na nuni da irin illar yawaita makamai a hannun farar hula, domin a duk lokacin da mutane ke ɗauke da makamai, suna jin daidai suke da kowane jami'in tsaron. Malam Kabiru Adamu ya ce gwamnatin da jami'an tsaro da ɗaukacin al'umma na da rawar da za su taka wajen kawo ƙarshen kashe jami'an tsaro waɗanda su ne ƙashin bayan tsaron kowace al'umma. Ya kuma zayyana waɗannan matakai kamar haka. Dole ne a hukunta duk wanda aka samu da laifin kisan jami'an tsaro domin ya zamo izina ga masu sha'awar yin hakan a nan gaba. Dole ne a sauya tsarin tsaron ƙasa. Dole ne a samar wa jami'an tsaro kayan aikin da suka dace. Dole ne su jami'an tsaron su rinƙa tattara bayanan sirrin kafin gudanar da ayyukan. Dole ne a saka ƙaunar jami'an tsaro a zukatan 'yan ƙasa domin su san irin muhimmancin da suke da su ga rayuwarsu da ta ƙasar baki ɗaya. Dole ne a rinƙa sanin wane jami'in tsaro ne ya dace da yanayin, misalin shin ɗan sanda ne ya dace ko kuma soja. Ya kamata a rinƙa aunawa a gani, ba kawai kowane rikici a kai soja ba ko kuma ɗan sanda, in ji Malam Kabiru. Dama dai Najeriya dai ta yi rashin dubban jami'an tsaro a tsawon shekaru 20 sakamakon rikice-rikicen da ƙasar ta yi fama da su. Bayanai daga masana tsaro ya nuna yadda Najeriya ta rasa jami'an tsaro fiye da 2,000 a tsawon shekaru 10 da suka gabata. Wata ƙididdiga a shekarar 2021 ta nuna Najeriya na da jami'an tsaro ƙasa da 500,000 da masana kan ce sun yi wa ƙasar mai yawan al'umma fiye da miliyan 2 kaɗan. Menene mafita kuma wane mataki kuke ganin gwamnatin Najeriya za ta ɗauka fiye da waɗanda ya yi a baya? Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram, TikTok, Link, Facebook da shafin X.
ZTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.